إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Har wa yau wannan gwamnati muna ƙara kira, Allah ƙara ba su ƙarfin gwiwa. Wannan matsala ta almajiri, wanda ita ce magana mu ta biyu, almajiri da matsalar security, in wannan gwamnati ba ta yi mana maganin shi ba, ba mu zaton wata gwamnati ta zo ta yi maganin shi, musamman da tunanin cewa akwai yiwuwar mulki ya yi shifting daga arewacin inda ake da matsala zuwa wani ɓangare. To in har haka ta samu, to in mu da muke ba mu yi maganin ba, wa muke jira shi zo shi muna? Don haka matsala ta security, matsala ta abin da ya shafi almajiri, muna kira ga da babban murya, yadda gwamnati ta taso kuma muka ga misali da gwamnatin jihar Katsina sun fara sa ɗan ba a rubutu, sun fara. Shugaban ƙasa ya kira ga duk sauran jihohi su yi koyi da jihar Katsina. To muna kira ko ita federal government ta sa nata ƙaimi. Duk wani so-called malami wanda zai magana cewa bai dace ba, a bashi da ra'ayin shi, ba shi ke da al'umma ba, Allah shi yake da al'umma. Kai kuma shugaba, kai Allah ya ba riƙon al'umma, kai khalifatullahi kake a ƙasa. Malami ba khalifa ba ne, shugaba shine khalifatullahi, shine wakilin Allah. Kai malami, akwai malami dubu irinka yanzu. Ko Abuja in muna magana, malami 100 nawa ka sani Abuja? Don haka bai kamata maganar wani malami ba ta tsaye da gwamnati ga abin da ta so ta yi na magana almajiranci. Saboda matsalar almajiranci, mun faɗa mun ƙara faɗa, matsala ce wadda ko shi time bomb ne wanda yana na yana ta tashi ma. Mun ga abin da yake faruwa, mun ga abin da ya faru wata jiha nan, wani malami da ya zo ya lalata, ke lalata 'yan makaranta, har ma hayar yare ke yi. Magana tana nan ga human rights. Mun gani matsaloli ga sunan a social media, abubuwa da suke faruwa, wai har wasu suna da baki su zo su yi magana su ce wai bai kamata ba. Wanda wannan tsarin duk bai shekara 200 ba. Bayan lokacin Sheikh Usman ne an ka hito da tsarin almajiranci, kuma duk duniya ba a yin shi sai Najeriya. Duk duniya ba a wannan tsarin almajiranci da bara sai Najeriya. Ka je Morocco, ka je Algeria, ka je Mauritania, ka je Sudan, ka gani in wannan tsarin suke akai. Wannan tsarin ko da akwai shi lokacin manzon Allah, yanzu ya zamo bai dace ba, sai a canza shi, don ba shine addinin ba. Addini kan ka san Ƙur'ani, don haka Ƙur'anin nan ta kowace hanya ka san shi yayi. In gida ka aje yaronka, ka kira malami ya karantar da yaranka Alƙur'ani, yayi. In makarantar boarding ka kai su, yayi. In wata hanya ka kai su, abinda dai Allah ya ce ka karantar da yaranka, daɗa karantar da su ta bambanta yadda kai kake gani zaka yi ɗaukar abin nan naka. Okay. Don haka muna kira gwamnati a yi wannan tsarin. Last week na je Yola, wani wanda aka ba ɗaya daga cikin makarantun nan ya gayyace ni, yau yau na dawo. Wannan makarantun nan da gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Goodluck, wallahi very interesting abin nan, interested a program, project. Duk wanda ya gani wannan makarantun nan da aka gina wajen 100 da wani abu, wallahi zai gode ma wannan gwamnatin. Matsalar kawai da aka samu shine matsala ta implementation. Makaranta kai kan ni na zo na ga wannan ɗaya daga cikin makarantun nan a wani gari ko wata unguwa da ake ce ma Yolde Pate a Yola. Ba abin da ba su da. Primaries ɗinmu wanda muke cewa abin nan na cikin Abuja da yawa ba su da wannan tsarin. Suna da wajen hall, suna da wajen exam, suna da wajen wasa, suna da kai duk abin da ka sani tsari an tsara a wannan makarantar. Amma babu yaro ko ɗaya. Kuma wannan tsari da aka yi, An zo an kira zakakuran malamai daga jami'o'i da ko'ina, stakeholder sun je, ashe maganar da muke ta aje ƙasashe duka sun je, ba abin da ba a yi ba. An yi tsarin curriculum. Yanzu haka cikin motata ina da littattafai na wannan program ɗin sun fi 10. Wani daga ɗaya daga cikin membobin ya bani, ya ce, "Malam, ka je ka gani." Ina mai wannan magana, ya ce, "Malam, ka zo in baka." Yanzu haka suna motata. Don haka babu abin da ba a yi ba. Muna kira ga gwamnati, babu abin da ba a yi ba na matsalar almajiri, implementation kawai ake buƙata. Wannan kwamiti na Farfesa Galadanci, babu abin da ba su yi ba. Wannan shugaba na UBEC yana memba ne na wannan kwamitin. To don haka muna kira ga wannan gwamnati a zo wannan dama gwamnati is a continuous abin nan process. A zo a ci gaba kawai a adopting din wannan abin, babu buƙatar sai an iza ma wasu malamai ko wani kwamiti ya abin nan. A zo a yi adopting din wannan kawai, a ci gaba da aiki. Kuma wallahi, based on shawara ta malamai masu ilimi da suka ba da, idan aka yi wannan za a ci nasara da ikon Allah. Haka muna kira ga abin nan babban murya ga gwamnati, a saka wanda yake zai iya jajirce, wanda yake da interest ya zo ya yi wannan aikin.